السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب إله العالمين العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما سيدة نساء العالمين أرواحنا لها فداء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna miƙa ɗimbin godiya ga Allah Madaukin Sarki da ya tara mu a nan don gabatar da maulidin Saida Zainab alaihi salam, Ummul Masa'ib. Malam Yusuf ya shayar da mu gwalagwalan jawabansa a kan Saida Zainab, kuma mun takaita da saboda tun ɗazu na ji an fara kiran sallah. Lokacin sallah ya wannan ya gajarce, wato nan da nan yanzu zawali take yi. Saboda haka muna so mu dan gajarce maulidinmu, kada mu tsaya lokacin sallah ya wuce ba mu tashi mun yi sallah ba. Tunda Imam Jafar As-Sadiq yana faɗi cewa bambancin sallah a kan lokaci da bambancin sallah a ƙarshen lokaci kamar bambancin duniya da lahira ne. Sannan Manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma Imam Ali, yana ce mishi: "Alaika bi salati zawal, alaika bi salati zawal, alaika bi salati zawal." Imam Ali mun san matsayinsa. Sannan aka ce masa: "Alaika bi salatin layl, alaika bi salatin layl, alaika bi salatin layl." To wa'annan bayin Allah su muke so mu yi koyi da su, ko in ce su muke koyi da su. In muna so Allah ya ɗaga mu, mu shiga cikin, duk da cewa ba mu cancanta ba, amma Allah ya kai mu inda suka je, to dole sai mun dinga bin ire-iren wayannan nasihohi da suke yi mana. Wata rana an ce, na ko Zaid ne, a lokacin sanyi sosai, sai ya ɗumama ruwa mai ɗumi ya ajiye ma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala da shi. Da Manzo ya yi alwala da ruwan ɗumi, yana Manzo ya sallallahu alaihi wasallam yana da zaton zai samu ruwan sanyi ne, sai ya ji ruwan ɗumi, ya ji daɗi, ya san hadiminsa ne ya mishi wannan hidiman. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi: "Me kake so daga gare ni?" Ce: "Ya Rasulullah, ina so in zama kusa da kai a cikin aljanna." Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "To, ka taimaka min da yawan sujjada." Kun gani? Eh, zai shiga, zai zama kusa da manzon, amma ya taimaka ma Manzo sallallahu alaihi wasallam da yawan sujjada. To mu kuma 'yan ku ci ku bamu, sai mu yi ƙoƙari mu yi abubuwan da za su kai mu gare su, kada mu dinga bin soyace-soyacen rayuka, soyace-soyacen rayuka da azzalumai suna so su hargitsa harka, su mai da harka anti-spiritual, wato ya kasance ba tsoron Allah tattare da mu. Amma sun makara. Saida Hafizahullah da ya yi mana tarbiyya wurin kusan shekara, fiye da shekara 40 yana tarbiyyan ruhi. To sai da ya riga ya shayar da mu, wanda wayannan azzaluman ba su isa su raba mu ba. Daga cikin abubuwan da za mu ɗauka na darasin Saida Zainab shine haƙurinta. Wannan haƙurin da ta yi, a Imam Hussein yana ta gaya mata cewa Allah Sarki ya tanadar mata wani babban matsayi tattare da shi, wanda sai ta yi haƙuri, sai ta jure, sai ta daure, za ta kai wannan matsayin. Don saboda abin da ya same ta, tana ji tana gani a wafatin kakanta Manzo sallallahu alaihi wasallam, da musibun da suka biyo bayan wafatin mahaifinta, na daga cutarwa da aka yi ma Saida Zahra, tana ji tana gani mahaifiyarta Saida Zahra. Sannan cutarwa da aka yi ma babanta, Saida Zainab tana ji tana gani, aka ɗaure mahaifinta da ankwa, ko kuma in ce da chain chain, ana jan shi Aka kai shi masallaci, wai sai ya yi bai'a ga wannan khalifan na wannan lokacin. Sayyida Zainab duk a idanta ne. Sannan Sayyida Zainab tana ji tana gani, ta gan cutar wanda aka yi ma Imam Hassan, aka yi abin da aka yi na cewa an yi sulhu da sauransu, kuma aka zo aka bi shi da ha'inci, aka ha'ince shi, aka warware wannan sulhuntawan. Sannan kuma aka zo aka ba matan Imam Hassan guba, ta bashi ya sha, har yana aman jini, yana aman hantan shi, yana aman hantan shi, duk a gaban Sayyida Zainab ta ga wannan masibin. Sannan kuma uwa uba kashe Imamu Husaini, kashe Imamu Husaini, Sayyida Zainab tana tare da shi a filin Karbala, wanda aka ce wannan sauran na isar da saƙon Ashura, Sayyida Zainab ita ta isar da saƙon Ashura, ita ce ta fito da duk abin da ya faru duk a idanta, ita ta fito da shi, mutane suka sani, su suka assasa zaman aza na farko na Imamu Husaini. To saboda haka da kuma masibun da suka faru bayan dawowanta Madina tare da Imam Ali Zainul Abidin, suka zauna babu Imamu Husaini. Duk wannan masibun da raɗaɗi na zuciya tattare a haka, Sayyida Zainab ita ta zama kamar uwa ga wannan iyalan gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam, yadda Malam Yusuf ya faɗa yanzu, ta zama cewa ita uwa ce ma gaba ɗaya ga al'umma. Ita ba kanta ma take tunani ba, tana tunanin al'umma da makomansu. Kun gan daren Ashuran nan, kun san Sayyida Zainab sai da ta yi sallah, duk wahalan da ta sha, sai da ta yi sallan dare amma a zaune. Ta yi sallan dare amma a zaune. To Allah masaki na faɗi cewa fasbir li hukumin rabbika wala takun ka sahibul huti iznada wa huwa makzum. Allah na faɗan ayoyi na haƙuri, yana gama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi haƙuri ga hukunci ubangijinsa, kai ya zama kaman Annabi Yunus da ya kasa haƙuri, ya je ya gudu, sannan kifi ya haɗiye shi. Ana ba manzo sallallahu alaihi wasallam haƙuri. To irin wayannan haƙurin. Sannan yake cewa isbir li hukumin rabbika fa innaka bi a'yunina wasabbi bihamdi rabbika hina taqum. Kun gani, ana ga ma manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yayi haƙuri, yayi haƙuri da hukuncin ubangijinsa a kansa. Ya Rasulullah, kai kana idanuwan mu. Manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah yana kallon sa, yana wato yana sane da shi, yana sane da duk halin da yake shiga. Sannan ya ce ya dinga yin tasbihi ga manzon, ga Allah madaukin sarki, ya yi tasbihi, ya gode ma Allah. Sannan kuma duk sanda ya tashi, daga cikin abubuwan da ake faɗa shine kamar irin wannan majalisi, in mutum na zaune ko kana kin zauna kin maganganu, ko a'a ka zauna a cikin wani majalisi, in ka miƙe ka ce mana me? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli ala. Allah ya ci gaba da cewa wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yakuluna ta'ama wa yamshu fil aswaq waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbika basira. Kun gani? Kaman
عليه وسلموا تسليما.
Masu ya mata da injin. To Allah suke na faɗi cewa wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbika basira. Kun gani? Allah suke na faɗi cewa lallai mun aiko kafin kai manzanni wanda suke suna cin abinci kuma suna zuwa kasuwanni. Mai Allah ya ce? Ina sa 'yan uwa a yi tunani, a kawo hankali kan wannan ayan. Ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbika basira. Ya ce mun sanya sashen ku su zama fitina ga sashe, to za ku yi haƙuri. Allah ya kasance yana sane, yana gani, yana ganin duk abin da yake faruwa. To ana so mu yi haƙuri, mu yi haƙuri mai mu kasance muna wahada. Haƙurin da za mu yi shine mu kasance muna wahada ga juna, muna haƙuri ga duk abin da yake faruwa na fitintinu. Kun gane? Shine Allah ke faɗi a nan. To sannan wani ayan, ƙala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra. Wannan ga Annabi Musa fa, an ce ba zai iya yin haƙuri ba. To na rana ɗaya ne aka ce ma Annabi Musa ba zai, na gajeren lokaci. To ku kalli halin da Nana Saida Zainab ta shiga na tsawon lokaci, ta yi haƙuri, ta jure don wannan babban matsayin da aka yi mata tanadi za ta samu. Sannan wasbir wa ma sabaruka illa billah wala tahzan alaihim wala takum fi dhaikin mimma yamkurun inna Allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Kun gani? Wasbir wa ma sabaruka illa billah. Ka yi haƙuri, haƙurin da za ka yi ba don kowa ba, don Allah za ka yi haƙurin nan. Sannan Allah suke na faɗi cewa fasbir kama sabara ulil azmi minar rusul wala tasta'zil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yalbathu ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan minan nahar balagh fala yuhlaku illa alqawm fasiqun. Kun ga Allah suke na faɗi cewa ka yi haƙuri kamar yadda ulil azmi minar rusul, ulil azmi minar rusul suka yi haƙuri. Kamar kuma kada ka, kamar kada ka ƙosa, kada ka ƙosa, ka yi haƙuri. Za ku ga wasu ayoyin ma ba sai na ma fassara ba. Allah wasu na faɗi cewa kada ka yi haƙuri, kada ka ƙosa. Wato haƙurin da za mu yi, haƙurin da Saida Zainab ta yi, ba ta ƙosa ba, shi ya kai ta da nasarar da ta samu. An ɗaure su. Saida Zainab, yanzu Malam Yusuf na faɗa cewa ba a taɓa ganin ƙorinta, rana bai taɓa haska ƙorinta ba. Baiwa Allah nan aka dinga yawo da ita a titi, ba hijabi, ba ɗan kwali, haka ta saukar da gashinta, ta rufe fuskanta da maka a ganta. Matan da Imam Ali da su Imam Hassan, Imam Husaini, in za ta fito Saida Zainab, don saboda a girmama ta, sai a kashe wutan Madina da hijabinta fa, sai kuma a kashe wutan Madina ta fito don saboda kan ma a ganta. Ita ce yau ake yawo da ita titi titi, gashinta a waje, Allah ya isa, ake yawo da ita a titi. To wannan haƙurin da ta yi samfur ne gare mu, mu ma mu yi haƙuri ga wannan addinin. Ba zan manta ba, wani ƙanina yana ce mun, ya ce mun, ƙanina shi yake bina, yana ce mun, "Maimuna, kun cika ƙosawa." Ce kuna haka, ya ce mun, "Kuna azarbaɓi." Na ce, "Me ya faru?" Sai ya ce mun, "Ki baki tuna ayan Allah ba? Allah yana cewa iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Yace in nasarar Allah ta zo, zaka ga mutane kawai suna cikin shigan addinin Allah afwaja.
Kawai gungu-gungu ana shiga addinin Allah. Ya ce ku ƙara haƙuri. Ya ce addinin nan da kuke yi, ya ce za ta yi nasara. Har yake ce mun, kin tuna sanda kuke sa hijabi, kuka fara sa hijabi? Ya ce aka fitine ku. Ya ce lokacin ba a san hijabi ba. Ya ce amma aka fitine ku a lokacin. Ya ce gashi nan yanzu hijabi ya zama ruwan dare, kowa na sa hijabi. Ya ce ku ƙara haƙuri. Ya ce takan kaɗan ne, takin ko kaɗan ne, insha Allah. Sannan Imam Ali yana faɗi cewa ya karɓo daga Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa haƙuri kala uku ne. Asabaru indal masiba, haƙuri da mutum zai yi in yana cikin masiba. Wasabaru ala ɗa'a, mutum ya yi haƙuri wurin biyayya, wurin ɗa'a ga Allah madaukin sarki, mutum ya yi haƙuri. Kusa abin da aka kusan in masiba ta samu mutum wanda zaka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko me Allah ya ce? Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Wa'annan su ne ake musu salati kuma aka aiko ake tausaya musu, sannan wa'annan su ne shiryayyu. Wa'annan masu faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un in musiba ta same su. To musiba, wato haƙuri inda ɗa'a, mutum ya yi haƙuri wurin biyayya ga Allah. Yanzu lokacin kina so ki yi ƙarya, kika tuna a'a ƙarya ne wannan, sai ki yi haƙuri, ki daure, ba za ki ƙaryan nan ba. A'a, lokacin sallah ne yayi, lokacin sallah yayi, sai shaidan ya zo lokacin yana ce miki ki ɗan jira, ai zuhurai ne za ki yi, ki ɗan ja azahar ɗin ki kai shi ƙarfe 3, sai ki kawo la'asar ki haɗa waga miki. Kwanaki na a nan wurin na karanto wannan ayan alhakumut takasur, ayan da Allah kike faɗi cewa wa'in fawailun lil musallin, fawailun lil musallin, bone ya tabbata ga masallata. Fawailun lil musallin, su waye wannan masallatan? Allazina an salatihim sahun, masu yin haɗa sallah, masu ba haɗa sallah ba nake son ce, masu wasa da sallah, masu wasa da sallah. Kada mu shiga ciki. Sai asabar ala ma'asiya, mutum ya yi haƙuri, ya daure, ya jure, kar ya saba ma Allah. Mutum ya yi haƙuri inda ɗa'a, ya yi ɗa'a ga Allah, kuma ya yi haƙuri kar ya saba ma Allah. A gurguje, faman sabara alal musiba, wanda ya yi haƙuri a wurin musiba, kataballahu lahu 300 darajat. Allah zai rubuta masa lada mi'atu darajat, 300,000. Ma baina, kataballahu lahu ma darajat, ma baina darajat wa darajat kama baina sama'i wal ard. Kowane ɗaya, 300, to kowane ɗaya darajarsa kaman darajan duniya da lahira ne, kaman nisan duniya da lahira. Shine kowane darajan ladan da Allah zai rubuta, wato wannan sakamakon da Allah ya ba wanda ya yi haƙuri don saboda musiba. Saman wa man sabara ala da'a kataballahu lahu 60 mi'atan. Wanda ya haƙuri akan bin Allah madauki sarki, shi kuma 60,000, wato ɗari sittin mi'a, 600.
Kamar an ninka wancan ko? To,
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ma baina daraja ila daraja ta kama bainal ard ila al-arsh. Daga daraja zuwa daraja kamar tsakanin duniya da al'arshi. Kun ce wancan an ce ila sama, to al'arshi Allah ne kawai ya san nisan al'arshi. Sannan wa man sabara alal masiya, to na ma'asiyan nan shine babba. Wato mutum ya yi haƙuri kar ya saba ma Allah, shine lalle lalle babban daraja. Za a ba shi daraja a 90, 90, 90, 900, mi'a, 900 daraja. 900, in kun ji turanci to. Ma baina daraja ila daraja kama ma baina taqumul ard ila muntahal arsh. Allah kaɗai shi ya san ƙarshen al'arshi. To daga darajan wannan kowanne tun daga ƙasa zuwa muntahal arshi, ƙarshen al'arshi. To saboda haka Sayyida Zainab ta kule maleji na haƙuri, na haƙuri. Allah Masarki ya ɗosana mana haƙurin Sayyida Zainab, na haƙuri na akan masiba, haƙuri akan bin Allah, da haƙuri akan saba ma Allah, kada mu saba ma Allah. Insha Allah zan takaita a nan. ‘Yan uwa, ana jin abubuwan da ke ta faruwa a Falastinu, wanda suke ta ragargaza wuta akan mata da yara. Allah Masarki ya tsitsine ma Yahudawa. Yanzu kuma abun yana juyewa sosai, suna shan wuta a hannun sojojin Allah Madaukin Sarki. Allah ya karfafi sojojin Allah, ya karfafi sojojin Hezbollah, su Hamas da Al-Qassam Brigade da dukkan mujahidai na ko ta ko'ina da suke tallafawa, da masu tallafawa da addu'a da sauransu. Allah Sarki ya ba su Sayyid Hafizahullah lafiya da mai ɗakinsa Malama Zina. Allah ya ba su lafiya, ya kare su da kariyarsa, ya tsare su da tsarewarsa, ya dawo mana da su cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki. Mu kuma Allah ya ba mu ikon biyayya ga su Malam Hafizahullah, ya sa mu zama yanda suke so. Allah ka tabbatar da mu, da mu da 'ya'yanmu gabaki ɗaya da zuriyarmu, ka shirya mana su, ka yi musu albarka. Kuma Allah Sarki ka kunyata mahukuntan ƙasar nan, ka tabbatar da addinin Musulunci, albarkacin Manzo sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa tsarkaka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.